Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fortech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku dabaru na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani, wato ICT. Facebook sun fara gargaɗin mutane akan za su kulle account ɗinsu idan har ba su ɗauki wani mataki a kai ba. Yau ɗin nan na tashi da safe, ina buɗe data, ina buɗe Facebook ɗina, daga sun turo min wannan saƙon. Sun turo min saƙon cewa idan ban yi onin Facebook Protect ba, za a kulle account ɗina, za su yi login ɗina out. Dole sai na yi wannan sannan su dawo da ni. Menene Facebook Protect? Facebook Protect, kamar yadda kowa ya san kalmar protect, da abin da aka ce protect, wato ana so a kare ka, ko kuma a ce ana baka wani abu ne na kariya. Facebook Protect wani dabara ne da kamfanin Meta, wanda suke da Facebook, suka fitar wurin kare mutane masu amfani da Facebook daga fadawa hannun hackers, wato wanda ba shi kiransu da 'yan kutse. Facebook, idan kuka lura, ko kwanaki na bidiyo akai, da yawa ana yawan hacking account ɗin mutane. In an yi hacking account ɗin mutane, hakan yakan janyo mutane sai asarar kuɗi, wasu asarar rai, wasu kuma asarar mutuncinsu. Da yawa idan an yi hacking account ɗin mutane, wani za a ma talla na aiki, wani ya je daga nan a kashe shi, ya haɗa irin wanda ake kira organ harvesters, wato masu cire sassan jikin mutum su siyar. Wani kuma a damfare shi ya rasa kuɗi, wani kuma a dinga mai post ɗin abubuwan batsa a wall ɗinsa wanda mutane ya shi yake. Kun ga wannan ya costing mutuncinsa. Shi yasa kamfanin Meta suka fito da wannan dabarar wurin kare duk mai amfani da Facebook. Insha Allah zan nuna muku abin dalla-dalla, sai dai kuma na afuwa wannan lokacin, saboda wannan abin yakan zo sau ɗaya ne, ba za a iya samun motion video a kansa ba, sai dai zan fito da hotuna da yanda aka yi da abubuwan da suke so da bayani. Kafin nan in tafi nuna muku screenshots ɗin, abu ne guda biyu Facebook suke buƙata a Facebook Protect. Na ɗaya, two factor login, sannan na biyu, strong password. Kamar yadda na sha faɗa a videos ɗina, suna, number waya, date of birth da wata kalma mai daɗin faɗa wanda in ka faɗi za ka faɗe shi kamar abin da za ka iya faɗa, kamar kalmar dictionary kenan da sauransu, ba password bane ba. Idan ka yi amfani da wayan nan, tuni za a yi hacking naka ɗinka. Kamar kullum, ka kuma ta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a lokacin da muka saki sabon bidiyo. To sai ya ɗan mun haƙuri, saboda da na ga notification ɗin ba ɗauki abin is something serious ba, ba zan iya samu lokacin daga lokacin da za ka taɓa bayan su turo maka notification har ya kawo ka nan wurin. To amma kana ganin wannan alert ɗin, kamar yadda kana da saƙo ko an yi liking ko an yi comment kake samun notification, to irin haka shi ma wannan yake zuwa. Kana taɓawa zai kawo ka nan wurin. Zaka ji abin da su fara gaya ma shine, "You have 15 days left to turn on Facebook Protect." Kana da kwana 15 ya rage ma ka kunna Facebook Protect. Salim, your account has the potential to reach a lot of people, so it requires stronger security. Facebook Protect and advanced security programs have defense. To dai surutu ne can. Suna gaya mun cewa account ɗina zai iya, yana da damar da zai reach mutane da yawa. Saboda haka shi yasa suka ga ya kamata a ce su gaya mun Facebook Protect. Facebook Protect ɗin nan ba kowa suke turo ba a yanzu. Selected accounts ne, amma dai measures ɗin kafin su turo maka ya kamata a ce ka shirya ka yi su, ka zama ready for it. So turn on Facebook Protect before 24th March 2020. After that, you will be locked out of your Facebook until za ku ja za ku gan shi a nan screen. Abin da suke faɗa shine ka kunna Facebook Protect kafin 24 ga watan March in kunna. In ba haka ba, a lokacin, idan lokacin yayi, za su login ina out idan ban yi ba. Dole har sai na kunna Facebook Protect, sorry. Har suka ga sun sake faɗa da ƙarfi a ƙasar next ɗin nan, "You must turn on Facebook Protect by 24th March." Dole ne ka buɗe, ka yi enabling Facebook Protect kafin nan zuwa 24 ga watan March. To next screen ɗin, in ka danna next, zai kawo ka advanced security that's always work for you.
Ya haka nan sai sako da kai, zai ka dinga scrolling. More security at login to make sure that only you can access your account. Abinda suke faɗa a nan shine ƙarin tsaro akan account ɗinka, ta yadda za su tabbatar cewa kai kaɗai ne za ka yi access account ɗinka. Regular security updates and proactive, suna faɗa maka amfanin yin Facebook Protect kenan. Wato za su dinga kawo maka update, za su dinga sanar da kai akan wani ci gaba da aka samu na kare Facebook, da kuma idan suka kawo sabon abu. Sai ka sako to finish enabling Facebook Protect we will. Wannan ma shi ma screenshot, saboda screenshot ne ba video ba. Wancan lokacin na samu I can't do, ba zan samu abubuwan da ake buƙata. Kusan dai ko the process is this, da haka dai process din yake. Sai ka danna next, sai ka danna next. To kana danna next, zai kaka wannan next screen din, zai kaka, sorry, wannan rago wancan screen din ne. To finish enabling Facebook Protect, we quickly check your account for vulnerabilities. Sai ka danna next. Kana danna next, sai ka danna next. Kana danna next, za su kawo maka wani screen wanda a sake mun afuwa, na manta na sa na screenshot din a lokacin shi ban yi ba. To amma ana kawo kana, abinda kawai za su gaya maka shine idan ka da problem, za su kawo maka cewa ka canza password ɗinka, kuma sannan ka activating two factor login. Amma idan password ɗinka is strong kamar yadda nake is very strong, ba za su tambaye ka komai ba, ko za su ce maka thank you, sun yi enable, sun tabbatar account ɗinka is okay, ka enable Facebook Protect. Kusan shine yadda Facebook Protect take, wanda idan baka yi shi ba, suka turo maka saƙon nan, baka yi shi ba, 24 March za su iya kulle maka account. Kuma ko ba su turo maka account, ko ba su turo maka shi ba, ya kamata ka je ka kasance mutum a Facebook ɗinsa yana da strong password, sannan kuma ya activate two factor login. Jazakumullah.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.